An keɓe ranar 26 ga watan Agusta kowace shekara a matsayin Ranar Karnuka ta Duniya. An keɓe ranar ne tun shekarar 2004 daga shawarar masana kan lamuran dabbobi Mr. Colin Veitch. Manufar ranar ita ce wayar da kan jama'a game da adadin karnuka da suke cibiyoyin ceto a halin yanzu. Gidan talabijin na Standard Voice ya zanta da wani mai kiwon karnuka, kuma ga abin da ya ce game da ranar.
Gaskiya ba abin da zan cewa sai dai in ƙara ma Allah godiya akan wagga halitta da Allah ya bamu. Sannan halitta ce wadda mutane da dama suna amfani da ita wurin kare abubuwa irin gidaje haka da dai sauransu. Saboda ko ba kowa muna iya mu aje komi namu nan, babu wanda zai ɗaukar su in dai suna nan wurin. Sannan ko irin da daddare irin masu gadin haka sun ɗan gewaya wani wuri ko kuma suna ɗan abin ga, ko da ba su ga mutum ba su suna gani ne. To da zarar sun kai haushi an san akwai mutum ga wurin. Haka ne gaskiya, mutane da yawa ana complain akan karnuka da irin in sun ka taɓa kwano na cin abinci sai an yi mai wanki sau bakwai sannan a yi da ƙasa. So amma dan irin jikinsu haka shi wannan duk ba matsala ba ne. Ko da sun kwanta irin tabarma haka, in dai bakinsu bai kai ga wurin ba, so babu wani abu, kana iya sallah akan tabarma, ba matsala ba ne. Eh to, kiran da zan yi gare su gaskiya, ni ba wagga dabba ban ɗauke ta wani abun ƙyama ba ko wani abu, abu ce wadda abokiyar zama ce, sannan kuma tana ƙoƙari wurin taimakawa wurin harkar security.